Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ƙaddamar da aikin tiyatar ido da rabon gilashi kyauta ga majinyata guda 3,600 a faɗin jihar. Gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da fara aikin kyauta ne a babban asibitin koyarwa na Yusuf Ɗantsoho, wanda aka fi sani da asibitin Dutse, da ke Tudun Wada a jihar. Gwamnatin jihar Kaduna da haɗin gwiwar gidauniyar Qatar Foundation ne suka ɗauki nauyin gudanar da aikin kyauta da manufar taimakawa talaka marasa ƙarfi da ke dab da rasa ganin su saboda rashin kuɗaɗen zuwa asibiti. Shiyoyi uku da ke jihar Kaduna da suka haɗa da yankin Zaria da tsakiyar jihar Kaduna da kudanci ne za su ci gajiyar. Mutane 600 daga ciki za a yi wa aiki, 3,000 kuma daga cikinsu za a yi ma gwaji, sa'annan kuma a basu magunguna da rabon gilashi.
I'm delighted to be here to flag off the free eye surgery exercise for our citizens.
Ina mai farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, inda zan kaddamar da shirin tiyatar idanu kyauta musamman ga masu ƙaramin ƙarfi da gajiyayyu a jihata.
The Kaduna State Government and Qatar Charity had in the year 2023
Wannan aikin haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar Kaduna da gidauniyar Qatar tun a shekarar 2023 da ta gabata. Da mu gwamnatin jihar Kaduna da gidauniyar Qatar mun sha alwashin gudanar da ayyukan kiwon lafiya masu yawan gaske a faɗin jihar. Da yake jawabi yayin ƙaddamarwar, Dr. Hamdi Abdi, wakilin gidauniyar ta Qatar, ya jinjina wa gwamna Uba Sani bisa jajircewa da ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da ayyukan su yadda ya kamata a faɗin jihar ta Kaduna. Tun da farko ma'aikatar lafiya ta jihar Kaduna ce ta fara yin wani gangami da gudanar da tattaki don tuna da ranar yaƙi da wasu cututtuka da akalla suka kai guda 20 masu hatsarin gaske, sai dai an yi watsi da su. A hukumance an ware kowace ranar 30 ga watan Janairun kowace shekara a matsayin ranar tunawa da cututtuka, wato World Neglected Tropical Diseases. Da take tattauna da manema labarai, kwamishinar lafiya ta jihar Kaduna, Hajiya Umma K. Ahmad.
Rana ce wadda aka keɓe 30 ga kowace watan ɗaya, watan Janairu, domin a yi bikin tunawa da wasu bayan Allah da suke fama da wasu cututtuka waɗanda ba a damu da su sosai ba. Waɗannan cututtuka mun san suna nan kuma suna damun bayan Allah, kuma suna zama sila na nakasuwansu ko kuma mutuwarsu. Amma yawanci saboda ba su da yawa, waɗannan cututtuka suna faruwa ne a wani ɓangare wanda yake da yanayi na zafi. So waɗannan cututtuka su ne kaman ciwon ido wanda yake janyo makanta, ana ce mai trachoma, akwai tsutsan ciki, akwai wani kumburin ƙafa da ake ce mishi elephantiasis.
Jihar Kaduna ta himmantu wajen bayar da fifiko a ɓangaren kiwon lafiya. Aya saboda haka ne ma gwamna Uba Sani ya ware kashi 15 cikin 100 na kasafin bana a ɓangaren kiwon lafiya. Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Shaib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.